Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau ma muna ɗauke da wasu labaran ƙwallon ƙafan namu a wannan channel ɗin tamu ta Kundin Wasanni TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. A labaran namu na yau za ku ji cewar ƙungiyar Liverpool na shirin fara tattaunawa da ɗan wasan bayanta na hagu Andy Robertson, in ji jaridar Football Insider. Rahoton ya ci gaba da cewa duk da ana danganta ɗan wasan da komawa ƙungiyar Bayern Munich a baya-bayan nan, kuma an ruwaito cewa ƙungiyar Liverpool bata damu da cewa ɗan wasan mai shekaru 29 zai iya barin ƙungiyar ba. Haka zalika kuma ana sa ran ɗan wasan ƙungiyar Real Betis Nabil Fekir zai bar ƙungiyar a bazara. Nabil Fekir mai shekaru 30 ya yi ƙoƙarin samun mintuna buga wasa na yau da kullum a ƙungiyar bayan da ya fuskanci gogayya daga ɗan wasa Isco Alarcon, kuma an ruwaito cewa ƙungiyar ta gasar La Liga na neman ci gaba da ƙara masa ƙwarin gwiwa domin ci gaba da kasancewa ƙungiyar. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Tottenham na shirin fara yunƙurin tunkarar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Juventus Adrien Rabiot, wanda ke cikin watanni 6 na ƙarshen kwantaraginsa na yanzu. Haka zalika, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Inter Milan Nicolo Barella zai iya barin ƙungiyar a bazara, inda ya kasa tsaida kwantaraginsa, inda ƙungiyar Manchester United, ƙungiyar Newcastle United haɗe da ƙungiyar Liverpool duk suna zawarcin ɗaukar ɗan wasan. Haka zalika, ƙungiyar Liverpool za ta iya shirya sauraron tayin siyar da ɗan wasa Luis Diaz a bazara idan tauraron ɗan wasan gaba na ƙungiyar, wato Mohamed Salah, ya amince da sabon kwantaragi ci gaba da zama a ƙungiyar, sabida neman da ake yi wa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Masar a gasar Saudiyya. Har ila yau, cikin 'yan wasan da ƙungiyar Liverpool ke nema akwai ɗan wasa Donyell Malen na ƙungiyar Borussia Dortmund, wanda ake sa ran za a bar shi ya bar ƙungiyar Borussia Dortmund akan Euro miliyan 50. Haka zalika, ƙungiyar Chelsea ta fara tattauna batun ɗaukar kocin ƙungiyar Newcastle United Eddie Howe idan har suka ga suna buƙatar maye gurbin Mauricio Pochettino nan gaba kaɗan. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Bayern Munich tana son biyan kusan Euro miliyan 100 don siyan ɗan wasan ƙungiyar Benfica, wato Antonio Silva. Haka zalika, ƙungiyar Arsenal za ta fara tattaunawa da ɗan wasan ƙungiyar Italiya wato Jorginho kan sabon kwantaragi. Kwantaragin ɗan wasan mai shekaru 32 zai ƙare a bazara. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid za ta shirya siyar da ɗan wasan baya na hagu Fran Garcia idan har ta samu damar siyan Alphonso Davies daga ƙungiyar Bayern Munich. Kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti yana so ya ajiye Ferland Mendy a matsayin mataimaki ga Alphonso Davies. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain za ta fuskanci hamayya daga ƙungiyar Manchester City, ƙungiyar Manchester United, ƙungiyar Newcastle United da ƙungiyar Liverpool haɗe da ƙungiyar Tottenham a fafutukar neman ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich wato Joshua Kimmich. Dangane da ƙungiyar Manchester City kuma, Kimmich zai iya zama wanda zai maye gurbin Mateo Kovacic, wanda zai iya barin ƙungiyar zuwa gasar Saudi Arabia a bazara. Haka zalika, idan Barcelona ta rabu da Joao Felix ko Raphinha a wannan bazara, za su nemi kawo ƙarshen batun siyan ɗan wasan gefe Estanis Pedrola mai shekaru 20, wanda aronsa zuwa ƙungiyar Sampdoria zai zama na dindindin a bazara. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa shugabannin ƙungiyar Barcelona sun gwammace su siyar da ɗan wasa Raphinha da ɗan wasa Jules Kounde domin samun kuɗaɗen da ake buƙata, duk da cewa ana tunanin ƙungiyar na iya siyar da kowane ɗan wasa na ƙungiyar, amma tana fatan ci gaba da riƙe ɗan wasa Frenkie de Jong da ɗan wasa Ronald Araujo. Haka zalika, ƙungiyar Tottenham ta yi bincike game da ɗan wasan baya na ƙungiyar Liverpool Joe Gomez a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairun da ya gabata, amma har yanzu ɗan wasan yana matsayin ɗan wasan ƙungiyar Liverpool, kuma kwanan nan an yaba masa saboda ƙwazonsa a ƙungiyar da yake nunawa. Haka zalika, shi kuwa Jadon Sancho zai bar ƙungiyar Manchester United, inda kulob ɗin ya ƙudiri aniyar sayar da shi ba tare da la'akari da ko Erik ten Hag ne kocin ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa ba. A halin yanzu Sancho yana zaman aro a ƙungiyar Borussia Dortmund.
Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester City na da ƙwarin gwiwa cewa Jamal Musiala zai kasance a ƙungiyar ta Manchester City, kuma nan ne inda ya kamata ya koma idan har ya bar ƙungiyar Bayern Munich, inda ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Liverpool su ma suna zawarcin ɗan wasan na tsakiya. Haka zalika, ƙungiyar Arsenal ta ci gaba da zawarcin 'yan wasan ƙungiyar Barcelona Raphinha da Ferran Torres. Barcelona na buƙatar sayar da wasu 'yan wasa masu tsada kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Haka zalika, ƙungiyar Manchester United na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi biyu da ke fafata don siyan Victor Osimhen daga ƙungiyar Napoli a wannan bazarar, yayin da ƙungiyar Paris Saint-Germain kuma ta ƙudiri aniyar kawo shi ƙungiyar tata. Ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea na ci gaba da zawarcin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Najeriya. Haka zalika, jaridar Sky Sports ta ba da haske kan ƙoƙarin ƙungiyar Bayern Munich na neman ɗaukar ɗan wasan baya. Ƙungiyar Bayern Munich na sa ido sosai kan ɗan wasa Jeremy Frimpong na ƙungiyar Bayer Leverkusen, kuma sun bayyana cewa zai iya zama babban ɗan wasan da suke son ɗauka. Ɗan wasan mai shekaru 23 ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin ƙungiyar Xabi Alonso ta zama ta ɗaya a gasar Bundesliga, wato a gaban ƙungiyar Bayern Munich. Kuma ana kyautata zaton batun kuɗin fansar kwantaraginsa zai kai Euro miliyan 40 zuwa Euro miliyan 45. Ɗan wasan ƙungiyar kuma ta Bayern Munich, wato Alphonso Davies, yana son koma ƙungiyar Real Madrid, kuma Bayern Munich na buƙatar kuɗi tsakanin Euro miliyan 50 zuwa Euro miliyan 60 kan ɗan wasan mai shekaru 23. Amma har yanzu ƙungiyar Real Madrid ba ta yi tayin ɗaukar ɗan wasan a hukumance ba. Jaridar ta Sky Sports ta ci gaba da ruwaito cewa ɗan wasan ƙungiyar AC Milan, wato Theo Hernandez, shine babban ɗan wasan da ƙungiyar Bayern Munich take so ya maye gurbin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Canada, wato Alphonso Davies. Kuma ɗan wasan Theo Hernandez ɗan ƙasar Faransa na shirin sauya sheƙa bayan shekaru 5 a ƙungiyar ta Serie A, wato ƙungiyar ta AC Milan. Bayern Munich na tsammanin tayin tsakanin Euro miliyan 60 zuwa Euro miliyan 70 don ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 26, kuma an fara tattaunawa kan batun na Theo Hernandez. Haka kuma ƙungiyar ta Bayern Munich tana kallon ɗan wasan ƙungiyar Girona, wato Miguel Gutierrez, a matsayin wani zaɓin wanda ka iya maye gurbin Alphonso Davies. Haka zalika, tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Frank Leboeuf ya yi iƙirarin cewa ƙasar Portugal za ta iya lashe gasar Euro ta shekarar 2024, amma sai dai har idan kaftin ɗinsu, wato Cristiano Ronaldo, bai buga wa tawagar ƙasar wasa ba. Ronaldo na shirin jagorantar ƙasarsa zuwa gasar cin kofin ƙasashen Turai da za a yi a ƙasar Jamus a bana, kuma yana da nufin lashe kofin a karo na biyu. Ɗan wasan mai shekaru 39 ya yi nasarar taimakawa ƙungiyar Portugal ta samu lashe gasar a karon farko a lokacin da ya zama kaftin ɗinsu a gasar Euro ta shekarar 2026 a ƙasar Faransa. Tsohon ɗan wasan na Chelsea ya ce, "A gare ni a zahiri tawagar ƙasar Portugal tana ɗaya daga cikin tawagar da za ta yi fafutukar lashe gasar cin kofin nahiyar Turai ta bana. A gaskiya ina ganin za su iya lashe gasar Euro, amma idan Cristiano Ronaldo bai taka leda ba. Ba za ku iya cire duk wani abu da Cristiano Ronaldo ya yi a fagen ƙwallon ƙafa ba, saboda ya je ya nuna hazaƙa a gasar Saudiyya, kuma ina son in gode masa da ya kai wasan ƙwallon ƙafa zuwa wani mataki, amma akwai ƙarshen kowa, kuma ƙarshen Ronaldo ne ya zo, saboda yanzu haka baya da wata gudunmawa da zai iya bawa tawagar ƙasarsa ta Portugal." Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ya gana da kocin ƙungiyar Luis Enrique a cibiyar horar da ƙungiyar a ranar Asabar don magance tashin hankalin da ya samo asali daga kocin ɗan asalin ƙasar Sipaniya wanda yake maye gurbin tauraron a wasannin da suka gabata, cewar jaridar ESPN. Rahoton ya ci gaba da cewa an cire Kylian Mbappe ne daga wasa bayan rabin farko na wasan da aka tashi babu ci a ranar Juma'a a wasa tsakanin ƙungiyar Paris Saint-Germain da ƙungiyar Monaco. A wasan da ƙungiyar Paris Saint-Germain ta tashi kunnen doki tsakaninta da ƙungiyar Rennes a makon da ya gabata, shi ma dai a wasan kocin ya cire ɗan wasan. Rahoton ya ci gaba da cewa a bayan wasan na ranar Juma'a ne kocin ya bayyana cewar ya yanke shawarar maye gurbin kyaftin ɗin ɗan asalin ƙasar Faransa da abokinsa na tawagar ƙasarsa, wato Randal Kolo Muani. Majiyoyi sun shaidawa jaridar ESPN cewa Kylian Mbappe mai shekaru 25 baya jin daɗin abin da kocin yake masa, kuma ya nemi ya yi magana da Luis Enrique domin magance lamarin, kuma kocin ya shaida masa cewa ba wani abu bane na ƙashin kansa ba don magance lamarin, ba wai kuma kan shawarar da ɗan wasan ya yanke na barin ƙungiyar Paris Saint-Germain bane.
Luis Enrique ya ce yanayin wannan sauye-sauyen ga ɗan wasan a wasannin nan saboda yana jin Kylian Mbappe bai cika ƙoshin lafiya ne ba, kuma yana son ya adana shi don gwaje-gwaje masu ma'ana, inji majiyoyi. Tsohon manajan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta maza na ƙasar Sipaniya Luis Enrique ya ƙara da cewa yana kuma tunanin makomar ƙungiyar, kamar yadda ya shaida a taron manema labarai tun bayan da aka samu rahoton matakin da Kylian Mbappe ya ɗauka na barin ƙungiyar. Sai dai kuma a cewar majiyoyi, Kylian Mbappe yana ganin an ɗauki wannan hukuncin ne saboda barin ƙungiyar da ya ce zai yi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Majiyoyi sun shaidawa ɗan jarida Rodrigo Pitt na jaridar ESPN da ɗan jarida Julian Lawrence na jaridar ESPN cewa Kylian Mbappe yana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar Real Madrid, waɗanda ke da ƙwarin gwiwa game da ɗaukarsa. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Borussia Dortmund da ƙungiyar Manchester City na son ɗauko ɗan wasan ƙungiyar AC Milan Francisco Kamada. Ana sa ran Kamada mai shekaru 15 zai rattaba hannu a kwantaraginsa na ƙwararru na farko da ƙungiyar AC Milan bayan ya cika shekaru 16 a mako mai zuwa, amma an ɗauki lokaci mai tsawo ana tattaunawa kuma wasu ƙungiyoyi na iya shiga cikin lamarin domin buƙatar ɗaukarsa. Rahoton ya ci gaba da cewa matashin ya shiga ƙungiyar farko ta AC Milan a kakar wasa ta bana, amma jinkirin tattaunawar na kwantaraginsa na iya nufin Manchester City za ta iya ɗaukarsa kuma ta tura shi zuwa zaman aro zuwa ƙungiyar ta Serie A wato Palermo, wacce ke cikin rukunin na ƙungiyar Manchester City. Haka zalika, ƙungiyar Barcelona na fuskantar matsalar rauni a tsakiya bayan da ɗan wasa Frenkie de Jong da ɗan wasa Pedri suka samu rauni a wasan da ƙungiyar Barcelona ta tashi babu ci tsakaninta da ƙungiyar Athletic Bilbao a gidan ƙungiyar na Athletic Bilbao wato San Mames a ranar Lahadi. An ɗauke De Jong ne a kan motar wasa ta likitoci a minti na 26 da fara wasa bayan ya samu matsala a idon sawunsa. Ɗan wasan na ƙasar Netherlands ya shafe watanni 2 yana jinya a farkon kakar wasa ta bana sakamakon raunin da ya samu a idon sawun nasa. Shi kuwa ɗan wasa Pedri ya fita ne dab da za a tashi daga wasan saboda raunin da ya samu a tsoka. Kuma saboda irin wannan raunin ne a baya shafe watanni 2 yana jinya. Rahoton ya ci gaba da cewa za a duba lafiyar 'yan wasan a ƙungiyar ta Barcelona. A wani taron manema labarai, kocin ƙungiyar Xavi ya ce raunin ya shafi ƙungiyar saboda Frenkie de Jong da Pedri 'yan wasa biyu ne masu muhimmanci ga yadda muke son buga wasa a yanzu a ƙungiyar tamu. Pedri ya dawo wasanni da kyau bayan raunin da ya samu na ƙarshe, ya yi atisaye sosai a wannan makon, abin kunya ne ya sake samun rauni. Kocin ya ƙara da cewa raunin bai kasance mai kyau ba, kuma za mu yi kewarsu da fatan raunin ba zai ɗauki lokacin da muke tsammani ba. Wasan da suka yi da ƙungiyar Athletic Bilbao sun tashi babu ci, wanda hakan ya sa Barcelona ta ci gaba da zama a inda take a matsayi na uku da tazarar maki 8 tsakaninta da ƙungiyar Real Madrid wadda ke jagorantar gasar ta La Liga. Rahoton ya ci gaba da cewa tuni dai Barcelona ta yi rashin ɗan wasan tsakiya Gavi, wanda ba zai sake buga wasa ba a kakar wasa ta bana bayan ya samu rauni a lokacin da yake takawa ƙasarsa Spain leda. Xavi ya yi amfani da ɗan wasan baya na tsakiya wato Andreas Christensen da matashi Fermin Lopez tare da ɗan wasa Ilkay Gundogan bayan rasa De Jong da Pedri a wasan da suka doka da ƙungiyar ta Bilbao. Ɗan wasa Oriol Romeu wani zaɓi ne a tsakiyar ƙungiyar Barcelona, kuma ƙungiyar za ta buga wasan zagaye na biyu na gasar zakarun Turai da ƙungiyar Napoli a ranar 12 ga watan Maris a filin wasa na Olympic. An tashi wasan farko dai a ƙasar Italiya da ƙungiyar ta Napoli da ƙungiyar ta Barcelona kunnen doki. Kafin wannan wasan, ƙungiyar Barcelona za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar Mallorca a gasar La Liga ranar Juma'a, sannan kuma za ta yi tattaki domin kara da ƙungiyar Atletico Madrid a ranar 17 ga watan Maris. Rahoton ya ci gaba da cewa baya ga De Jong da Pedri, a halin yanzu 'yan wasan baya Alejandro Balde da Marcos Alonso da kuma ɗan wasan gaba Ferran Torres su ma duk suna fama da raununuka. To masu sauraron mu, labaran namu na yau an za su dakata. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.